Jahili ne, almajiri ne na kawarijawa. Ina fata an fahimta. Wajibi ne a kama shi, ba ya kamata ba. Wajibi ne a kama shi, a zaunar da shi, a canza masa karatu da ilimi, a tsayar masa da hujja. Alal aqall idan ya gagara a ɗaure shi. Ina fata an fahimta. Idan bare canza ba a kashe shi, ko ba haka ba ne? Wannan shine haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama ya faɗa akan irinsu, tare da jahilci ƙarara da yake ɗauke da shi. Ina fata an fahimta. Wane ne waɗanda suka cancanci su kafirta mutum idan dalilai na kafirci ya tabbata a kan shi a manhaji na Ahlus sunna? Ba ɗaiɗaikun mutane ba ne jama'a, ba ɗaiɗaikun mutane ba ne, hukuma ne da mujtahidai. Ina fata an fahimta. Hukuma ne da malamai. In nace malamai ba iri na ba, malamai da suka koshi da ilimi. Ina fata an fahimta. Su suke da haƙƙi, ba ɗaiɗaikun mutane ba. Ina fata an fahimta. Ba irin jahilai irin su Muhammad bin Muhammad na Neja ba. Ina fata an fahimta. Ya ce Balalau arne ne ko? Ya ce Sheikh Sani Yahaya Jingir arne ne ko? Ya ce Sheikh waye, Sheikh waye arne? Ya ce gwamnoni arna ne ko? Ya ce kai duk wanda ma ya yi zaɓe arne ne, saboda Allah ya ce wa mallam ya hukum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Ina fata an fahimta. Haka wannan jahili ne, almajiri ne na kawarijawa. Ina fata an fahimta. Wajibi ne a kama shi, ba ya kamata ba. Wajibi ne a kama shi, a zaunar da shi, a canza masa karatu da ilimi, a tsayar masa da hujja. Alal aqall idan ya gagara a ɗaure shi. Ina fata an fahimta. Idan bare canza ba a kashe shi, ko ba haka ba ne? Wannan shine haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama ya faɗa akan irinsu, tare da jahilci ƙarara da yake ɗauke da shi. Ina fata an fahimta. Waɗannan abubuwa inda za ka tambaye shi, daga cikin waɗanda yake kafirta wannan akwai waɗanda ya je ya tsere musu da hujja da a samu ko zama da ɗaya daga cikinsu bai taɓa yi ba. Inda za ka tambaye shi waɗannan da yake kafirtawa gwamnoni da waye, babu jahilci tattare da su? Don Allah akwai ko babu? Akwai. Sannan menene abin da malamai na Ahlus sunna suka faɗa? Sheikh Muhammad bin Salih al-Usaimin a cikin Fatawa Arkanul Islam, Sheikh Muhammad bin Salih al-Usaimin a cikin Majmu'ul Fatawa bolon na biyu shafi na 118 ya ce hukunci bi gairi ma anzalallah ba a kafirta mai yi sai ya cika sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko da ma lajnatud da'ima lil buhus ilmi wal ifta na Saudiya. Sharaɗi na farko ya zamana cewa mai hukunci da ba abin da Allah ya saukar ba yana da aƙidan cewa hukunci da ɗagutun ko da yufin wato demokarasi ko constitution ɗin ya zama yana yarda da cewa a har zuciyarsa wannan ya fi hukuncin Allah, to da wannan zai kafirta. Ko kuma yana da aƙidan cewa daidai suke da Ƙur'ani da hadisi, amma ko da ya aikata a aikace in baya da wannan itikadi guda biyu to ba a kafirta shi. Kuma Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya ce wajibi ne a yi ma wannan shugaba biyayya cikin abin da yake ba sabon Allah ba. Haka ya faɗa. Ina fata an fahimta. Ko da yana hukunci bi gairi ma'anzalallah, matuƙar ba shi da wannan wato aƙidu guda biyu. To shi wannan bai sani ba. Shi yasa da Malam Jamilu ya je muƙabala da shi sai yana cewa wai alkitabu wa sunna, wai banda maganganun malamai. Kai ka taba jin wannan jahilci? Ban taba jin jahili a duk duniya da ya faɗi irin wannan ba, sai dai yan kalakato. Alkitabu wa sunna ala ghairi fahmi salih, ala ghairi fahmi salafi salih. Qur'ani da hadisi a fahimta nan da to me ka sani ma a larabcin, bare a shari'a, bare a ilimi. Inda za a yi karatu babu fahimtar magabata, to ai wannan shikenan. Kala kato ma shi ma shi yasa yake ce ajiye hadisi ko a ajiye maganganun malamai, saboda me zai faɗi son zuciyarsa, ko ba haka ba ne? Qur'ani da hadisi ba iya fahimta su daidai da daidai sai an koma wato fahimta na ainihin wato magabata. Akwai wani ma wanda na san shi, na taɓa haɗuwa da shi a Jos muka gaisa, ana ce masa wai Ja'far Mai Zuma. Shi ma ya fi da wata sabuwa kwanan nan ko? Ya ce Kabiru Gombe kafiri ne, haka ya faɗa. Ya ce wanda yake shakka, man shakka fi kufuri, man shakka fi kufurihi fa huwa kafirun. Ya ce Kabiru Gombe kafiri ne, wanda ya shakkan kafircin Kabiru Gombe ma ya ce kafiri ne. Haka ya faɗa, ko ba ku gani ba?
So ina abubuwa wani ma ya fito a ta can, shi ma ban san daga suna nan dai suna ta takfirul muayyan, kuma wallahi tsantsan jahilai ne, tsantsan jahilai ne. Idan wata shubuha na farko ma ba su san ma menene ma kafircin ba, menene ma kafircin kanta. Shin abin da kake kafirta shi akai ɗin nan ma ya tabbata kafirci ne? Alhukmu bi ghairi ma anzalallahu dai kufur ne duna kufur. Wa ya faɗa? Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas. Ko wasu malamai ma suka ce gaba ɗaya ayoyin ma shar'u man qablana ne, tun daga inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladzina hadu zuwa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul kafirun fa ulaika humuz zalimun fa ulaika humul fasiqun. Suka ce shar'u man qablana laysa shar'an lana. Hadhihi qa'ida usuliyya. Tafsirai uku aka yi, to ko an ɗauki wannan fassarar ma dai kufurin ne duna kufurin illa bi sharɗaini kama qala ulama sunna. Ina fata an fahimta. Ta haka shi ma ya ce wanda yake shakkan kafircin wato Malam Kabiru Gombe shi ma ya kafirta. Ina fata an fahimta. Waɗannan kawarijanci ne jama'a, waɗannan aƙidu ne wanda yake na kawarijanci wanda ya zama dole a yake su, ya zama dole a yake su. Wannan su ne ake kira wato Boko Haram. Su ake kira mene? Boko Haram na asali. Kafirta wato mu'ayyani, na farko kai ba malami ba ne, na biyu abin da ma ya aikatan ba kafirci ba ne, na uku baka tsere masa da hujja ba, ta'wili yake da shi ko shubuha yake da shi ko jahilci yake da shi. Da ku yi mamaki a ce maka malamin da ya shahara yana wa'azi a Najeriya ko Afirka yana ɗauke da wani ɓangare na jahilci da ra'a mashi uzuri na jahilci. Da ku yi mamaki ko? Gawa ai wani yana tafsiri yana wa'azi, wasu ma wani ma wasu suna ce masu, wasu suna cewa duk Afirka ba wanda kai shi ilimi, amma billahi allazi rafa as-samawati bighairi amadin jahilin. Ina fata an fahimta. Ba zan ba ku wata hikaya, ina fata an fahimta. Al-hurru takfihi al-ishara wal abdu yudraku bil asa. Wani wanda ake cewa yafi kowa iya tafsiri a Afirka, yafi kowa ilimin Qur'ani, yafi kowa kaza, da ya zo tafsirin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Yace ba a sai ba da ku yi tadabburin alqur'ani ba, inji Allah. Da a ce qur'ani daga wurin wani wanda ba Allah ba ya fito, da an samu saɓani mai yawa cikinsa. Mafhumul mukhalafa shine tunda Allah ya ce mai yawa, kenan akwai saɓani mai ɗan kaɗan. Sai ya ce kaga saɓani mai yawa ne Allah ya kore, amma akwai saɓani ɗan kaɗan. Sai ya ba da misali ya ce Allah Maɗaukaki ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Kuma a cikin suran ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim. Yace akwai saɓani ɗan kaɗan. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim. Yace kaga akwai saɓani mene dan kaɗan. Ina fata an fahimta. Ya kawo irin waɗannan misalan ayoyi. Dan Allah wannan magana ta gaskiya malami ne? Wallahi ba malamin Qur'ani ba ne. Wannan ba su da mafhumul mukhalafa. Akwai ka'ida ta malaman usul da suke cewa idza kharaja an-nassu makharaj al-ghalib fala mafhuma lahu. Idan nassi ya fito na galibin abin da mutane suke tafiya kai ko suke faɗa, to ba shi da mafhumul mukhalafa. Misali, an ce mun lokaci yayi, a cikin minti 2, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wala tukrihu fatayatikum ala albigha'i in aradna tahassunan. Kar ku tilasta wato ƴan matan ku yangu su je su yi zina su kawo muku kuɗi in ƴan matan sun yi nufin kame kansu. Mafhumul mukhalafa, in ba su yi nufin kame kansu ba su je su yi zina kenan su kawo kuɗi, ba ci da mafhumul mukhalafa. Da Allah ya lissafo matan da aka haramta ka aure su, sai ya ce wa raba'ibikum allati fi hujurikum. Daga cikin waɗanda suka haramta ka aura akwai agwalan matan da kuka aura wanda suka haifa a wani gida, amma wadda suka zo da su cikin gidanku. Mafhumul mukhalafa, wanda suke wani gida ya halatta ka aura kenan? Bai halatta ba. Ina fata an fahimta. Akwai irin wayannan da yawa. Kamar haka idan kharaja an-nasu makharaj al-ghalib fala mafhuma lahu. A taƙaice shine zaka iya samun malami shahararre mai wa'azi zai kafa dalili ko zai tafi akan wata fahimta na kafirci wanda shi da gaske a iya iliminsa abin da ya sani kenan, yana buƙata a je a zauna da shi, wato a tsayar masa da hujja, a masa bayanin kuskuren da yake kai, kafin idan ya ci gaba bisa taurin kai Kafin malamai su masa hukunci da cewa kafiri ne, ba kowane mai wa'azi ne yake wato malami ko kuma waɗanda ba za a tsayar masa da hujja ba. Kamar yadda Imam Ahmad yake cewa duk wanda ya ce Qur'ani halittan Allah ne ya kafirta, amma akwai wasu cikin malamai da ba a kafirta su ba. Walaysa kullu man waqa al-kufr waqa alayhi al-kufr. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi, tun tafi harshe, mana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To ba da ban ga Salim, barista Salim ya iso ma ja.